Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanta muku littafi mai suna Dafin Su. Bayan wasu mintuna kuwa sai ga jiniyar motar 'yan sanda ta karaɗe layin. Mahabub ne da yake jin kamar ya shaƙe El Abdul ɗin, jin cewa da saka hannun shi a rasa masoyiyarsa, ya juya ya fice. Shi ya yi wa 'yan sandan jagoranci zuwa cikin gidan, ya nuna musu shi. Take kuwa suka damƙe shi suka fice da shi bisa umarnin Dad. Nan gidan ya kaure da hayaniya, kowa da abin da yake cewa. Shi kuwa idanunsa na kan Aida da take ta bin sa da kallon tsana, idanunta jajir kamar gauta. Ta lafiya jikin kafaɗar mamu. "Me yasa kika ki bayyana mini kanki a matsayin wanda muke soyayya a Facebook? Kika biyo mini ta bayan gida. Me yasa kika yi duk wannan saboda abin da na miki?" Yace lokacin da ya zo gifta ta. Basu bari ya ci gaba da magana ba, suka tusa ƙeyarsa zuwa waje. Sai lokacin Mahmud ya zabura ya bi su wajen, domin shi gaba ɗaya kanshi ya gama kullewa da wannan al'amari. Ya rasa gano bakin zaren, domin ko a tahowa kawai ce masa yayi ya zo su je wani wuri. Da ya tambaye shi ina ne, kawai ya ce masa idan sun je ya gani. Yana ta so ya masa magana game da hotunan jiya da ya ce ya turo masa, amma ganin yanayinsa ga jikinsa ma babu ƙarfi sai ya rabu da shi. Ga kuma abin da ya faru yanzu. Har gaban motar ya bi su yana tambayar akan wani dalili za su tafi da shi, bayan shi kanshi bai san me yayi ba, amma suka ce idan ya je can zai ji. Wurin Alhaji Umar din ya koma da magiya kar a tafi da abokin nasa, amma ya ce su bari a girba abin da aka shuka, su je da shi kafin mutane su ragu, za su biyo su ofis din su ma daga baya. Ganin an tura shi mota, dole ya hau babur ɗinsa ya bi su a baya cike da tashin hankali, dan ya ga ina za su kai shi. A ciki kuwa duk yadda suka saka ta gaba ɗaya ta musu bayani, abu ya faskara, domin kuka kawai take dirza tamkar ranta zai fita, ko wadda ake azabtarwa da ruwan dalma. Dole Daɗi ya ce a barta, a bar wa dare, idan ta samu nutsuwa sai a yi zama na musamman. A barta ta yi kukan ya ishe ta, shine samun sauƙin zuciyarta, ko ba komai ƙirjinta zai rage nauyi. Ai kuwa sai da ta ci kukan ta ƙoshi, sannan ta yi shiru tana sauke ajiyar zuciya. Sai lokacin ta ji malolan da ya tokare mata makoshi ya narke babu shi. Suna isa da shi police station din suka hankaɗa ƙeyarsa zuwa ciki. Caje shi suka yi tas, duk abin da yake jikinsa sai da suka karɓe shi. Sannan suka ce ya cire rigar jikinsa, suka haɗa da kayan duka suka ajiye, aka hankaɗa ƙeyarsa zuwa cikin sel ɗin aka rufe. Wani ɗan sanda ne ya bi shi ciki, fuskar shi ta mau, sai da ya ƙare masa kallo kafin ya ce, "Na san ka san laifin da ake tuhumar ka da shi ko?" Girgiza kai yayi alamun a'a. "Buɗe baki ka yi magana," ɗan sandan ya ce a tsawace. "Ni ban san dalilin kawo ni nan ku rufe ni ba," ya ce cike da takaici. "Zaka sani ne idan jikinka ya gaya maka. Wato kai a yadda kake ɗin nan har zaka iya kisa ko?" "Kisa?" ya maimaita a firgice. "Au, tambaya ma kake yi? Ka kashe yar gidan Alhaji Attahir Mai Nasara sannan ka ce baka sani ba? Kar ka bata mana lokaci a nan, ka faɗa mana abin da ka mata har ta rasa ranta, ko hanyar da ka bi wurin kisan shine samun sauƙin ka." "Ƙarya ne, ni ban kashe kowa ba, kawai zaluncin mai kuɗi ne da talaka ne ya motsa za su mini haka," ya ce cikin zafin rai. Bai yi aune ba kawai ya ji saukan naushi a bakinsa. "Su waye ke maka ƙaryar, mu ko su?" Ya ƙarasa da kuma kai masa wani naushi, sai ga jini ya fito a bakinsa. Kafin ya soma kwalawa wani ɗan sanda kira, yana isowa ya umarce shi da ya yi ta dukansa har sai ya yi laushi, dan ya lura kanshi hayaki yake yi, kafin ya fice ya bar shi da shi. Ai kuwa kulki ya saka ya soma dukan shi da shi, shi kuma ya ki motsawa daga wurin tsabar taurin zuciya. Sai da ya masa lilis ya ga yana fitar da numfashi da ƙyar kafin ya rabu da shi. Jikinsa duk ya farfashe. Gefe guda kuma wari da zarnin da ɗakin ke yi na hautsina masa kwanya, ji yake kamar zai yi amai saboda tashin da zuciyarsa ke yi, ga kuma cizon sauro da suka addabe shi. Sai dai ba wannan ya fi damunsa ba, can ƙasar ran shi tunani yake ta yadda ya kasa gane Zinat binta Attahir ita ce mayyarsa Aira da take ta bibiyarsa. To shi me ya shiga kansa har ya kasa ganewa? Ko da yake bai taɓa jin muryarta ba tunda ba sa waya, kuma ya san iya chat da suke yi, ba su taɓa yin voice ba. Amma kuma Aida tana tura masa saƙonni ta WhatsApp ɗinsa ko yi masa reply na status idan yayi, kafin daga bisani yayi blocking ɗinta. Amma kuma sanda ya fara mata magana sai ya ga ba shi da number, har sai da yayi saving ɗinta sannan ya ganta. Amma fa kuma kamar ba waccan number ce ba, kenan WhatsApp ɗinta biyu. Gaba ɗaya kan shi ya kulle, ya rasa ma wannan tunani zai yi. Abinda kawai ya yarda da shi, duk wannan abin shiri ne, saboda tana bin shi da soyayyarta ya ƙi karɓa, sai ta zaɓi yaudararsa ta can na yin amfani da sunan amminsa da ta bincika ta sani. Daga nan kuma ta san yadda ta yi suka fara magana har kawo yanzu da ta yi post na ƙarya ta mutu don ta janyo shi zuwa gidansu a kama shi. A ganinta shine za ta huce abin da ya mata. Sai dai abin da ban sani ba, ko da Ta bayyana masa kanta a yanzu ba, yayi nisa a soyayyarta da ko ya gane ba zai iya rabuwa da ita ba. To amma kuma wannan zaman makokin da ake yi fa na cewar ta mutu shi ma shirinta ne. To ya aka yi muryarta ta dawo daidai yanzu? Ko tana sane take yin wancan muryar dama? Ai kuma ya ji an kira ita wannan da yar uwar waccan, kenan su biyu ne, ɗaya ta mutu kuma wadda yake so ɗin. Kai, hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Haka dai ya dinka tunani kala kala, gaba ɗaya kansa ya kulle, ga wani zazzaɓi da ya ji yana shirin rufe shi, banda jirin da yake ji. Su kam su Daɗi suna ta fama da baƙi, ba su samu zuwa can ɗin ba har sai bayan an sha ruwa sannan suka samu nutsuwa, dan har 'yan nesa da suka zo duk sun watse. Haka aka kwashe tabarmi da daddumai aka yi ciki da su. Su ma 'yan uwan mamin duk sun tafi, Ummi ma ta tafi da yamma. Ya rage daga 'yan gidan sai Dad da Al'amin. Mahabub ma ya tafi gida da niyyar washe gari zai zo ya ji yadda suka kwana a kes ɗin. Duk sun hallara a falon, har masu iya ɗan shan ruwan sun sha. Dukansu ido da kunne suke zubawa Aidan suna sauraron ta, amma ta kasa magana. "Muna sauraron ki mamana," cewar Daɗi da ya tsare gida. Dagowa ta yi ta kalle su kafin ta sunkuyar da kai. Daga nan ta kwashe abin da ta sani kaf ta faɗa musu, har ta ƙara da faɗin babu yadda ba mu yi da ita ba akan ta cire son shi a ranta ta rabu da shi, tunda tana da masu burin ta ba su dama, amma ta kasa. Ga yaya Al'amin nan shi ma har zama yayi da ita ya ba ta shawara, amma ta ci gaba da son shi har sai da ya ajalinta. Ta ƙarasa da kuma fashewa da kuka. Shi ma Al'amin ya kwashe komai ya faɗa cikin jimami. Shiru falon yayi sai kukan Aida da na mami da ke tashi ƙasa ƙasa. Dad ya sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi kafin ya ce, "Tabbas bawa baya taɓa tsallakewa ƙaddararsa, amma duk da haka kun yi wauta da kuka kasa sanar da mu abin da ke faruwa tun farko, da mun yi wa tufkar hanci. Ai musamman kai Al'amin, ai kai ne babba. Ni ba komai ma ya fi damuna ba sai rashin sanar da ni ciwon nata tun farko, domin ban san an yi ba, dan na tabbata da a ce na sani zan iya dawowa a lokacin na ji matsalar ta har ma na magance mata ita. Na tabbata idan aka zauna da shi yaron aka tattauna za a iya shawo kansa har ya yarda ya aure ta, amma gashi yanzu sakacin ku ya ja mun rasa ta gaba ɗaya," cewar Daɗi cikin ɗacin rai. "Wallahi Daɗi, baka san irin baƙin taurin kansa ba ne, kamar jinjirin jaki. Kuma mun ɓoye muku ne saboda ba ta so kowa ya sani. Sannan da bakina da nata ta ce mini ta haƙura da shi kuma bata kuma maganarsa ba, ashe yana nan daram a ranta. Ko a ranar da za ta rasu yaya ya je har shagonsa ya faɗa masa ba ta da lafiya, amma ya ƙi zuwa. Haka ni ma na kira shi ya wofintar da buƙatunmu, saboda idan ta mutum ma shi ba shi da asara, bai san shi ne baya son ta ba, mu muna ƙaunarta." Ta ƙarasa a cikin rawar murya. Ai da hasbunallahi wa ni'mal wakil. Yanzu a ce da saka hannuna a rasa gudan jini na, yanzu ita Aira Abdulsamad take so amma ta kasa sanar mini, shi ma kuma bai duba girma na da kasancewa ta ƴata ba ya dinka wulaƙanta mini ita. Wallahi Aira ta fi ƙarfin wulakanci a wurin kowa ma balle shi. Gaba ɗaya laifina ne da ma tun farko ban san shi ba, balle har wani abu ya faɗa mu. Hakika mun yi babban giɓin da ba za mu taɓa mayar da shi ba a cikin gidan nan, cewar mami ta ƙara shi cikin kuka. Wani gwauron numfashi Dad ɗin ya sauke kafin ya nisa ya ce, "Yanzu dai mai faruwa ta riga ta faru, sai dai kuma a kiyaye gaba. Sannan wannan ba zai zama dalilin da za a rufe shi yaron ba, domin ba wata ƙwaƙwarar shaida gare mu ba. Kawai zan kira su su sake shi ya tafi. A dan Allah a bi mata haƙƙinta akan shi, kar a bar abin nan ya tafi a banza, domin ina da tarin hujjoji ne. Akwai saƙonnin karta kwana da yake tura mata na cin mutunci da su ma sun isa su saka zuciyarta bugawa, duk da na goge wasu. Sannan a ɗaya lambar ta da take yin WhatsApp da ita, don WhatsApp ɗinta biyu ne, shi ma akwai saƙonni shi marasa adadi. Na san idan aka nuna wa alƙalin ya gani sai ya yanke masa hukunci mai muni." Ta faɗa bil haƙƙi da gaskiya kafin ta je ta ɗauko wayar marigayiyar ta shiga wurin saƙonnin ta nuna masa. Karɓa ya karanta yana girgiza kai, shi ma Daɗi ya karɓa ya duba. Take ya ji ran shi ya ɓaci har yayi da na sanin gani. Mami kam cewa ta yi ba za ta iya gani ba. Karɓar wayar ta yi ta shiga wani app mai suna multiple account da zaka iya buɗe kowanne irin app a cikin shi bayan na wayarka. Iya mutum biyar masu muhimmanci a rayuwarta take magana da su tana. Daga Daɗi sai mami sai ita Aidan da ƙawarta Labiba sai kuma El Abdul ɗin, inda a nan ma dai sakonnin babu daɗin gani. Sai kawai ya goge su tas daga wayar ba tare da ya kuma bari wani ya gani ba. Miƙa mata wayar yayi da cewa, "Ganin wannan babu abin da zai ƙara miki banda ɓacin rai, don haka na goge su." Zumbur ta miƙe ta dafe ƙirji. "Ka goge su da to menene zamu riƙa matsayin hujjar mu idan an je kotu?" Dan murmushi yayi kafin ya ce, "Mai sunan mama kenan. Wannan bai kai hujjar da zamu je kotu da ita mu ce muna tuhumar shi da kashe ta ba, domin kallon mashiririta da suka raina kotu za a mana. Don haka ki yi haƙuri ki rabu da shi, idan tana da haƙƙi a kan shi zai bi shi. Yanzu ma za mu tafi, zan yi waya su sake shi, ita kuma Allah ya sa can ta fiye mata nan." Tashi ta yi ta nufi ɗaki da kuka, don har ga Allah ba haka ta so ba. Shi ma sun miƙe kenan suka ji sallama daga wajen falon. Ƙarasawa Al'amin yayi, Mubarak ne ke sanar da su suna da baƙi. Aka ba su damar shigowa, kallon rashin sani suke bin dattijuwar matar da shi. Saurayin da suka gane, sai aka Bata wurin zama. Zama Ammin ta yi cike da damuwar da kana kallon fuskar ta zaka hango ta a kwance, idanunta har ya je mai da alamun ta ci kuka. Gaisawa aka shiga yi bayan sun koma sun zauna kafin mami ta ce, "Sai dai ban waye da fuskar ki ba." Sai da ta share hawayen kafin ta ce, "Ni ce mahaifiyar yaron da aka kama ɗazu." Kallon kallo suka shiga yi a tsakanin su, jin ta ɗora suka mayar da hankalin su kanta. Tun bayan da ya ce mini zai je gaisuwa na budurwarsa da ya gani wai ta rasu, bai yarda ba, ya taho bai dawo ba. Tun ina jira har na gaji, sai na yi zaton ko ya wuce shagon ɗinkinsa ne, amma da na kira shi a waya don na tambaya ban same shi ba. To a nan ne hankali na ya tashi, shine na je shagon nasu aka tabbatar mini bai zo ba. Haka na dawo gida da fatan Allah ya sa ba wani abin ne ya same shi ba. Bayan na koma gida kuma can wajen la'asar Mahmud gashi nan ya je yake sanar mini abin da ya faru, har ya ce ya yi niyyar ɓoye mini, amma ganin hankali na ya tashi ya zaɓi sanar da ni. Mun je har can inda yake tsaron amma sun hana mu ganin sa. Na nemi a faɗa mini laifin da ya yi, sun ƙi sauraron mu. Muna wurin har aka sha ruwa, shine na nemi a rako ni nan ɗin don jin laifin da ya aikata, tunda gashi ya sanar da ni a nan aka kama shi da suka zo gaisuwa. Ajiyar zuciya kowa yayi, aka rasa mai mata bayani. Tsilim sai ga Aida a tsakiyar falon tana zazzago bayani tun daga farkon abin da ta sani har kawo faɗan da ta dinga yi da shi ta hanyar saƙonni da kuma rasuwar, ta zazzage musu komai. Falon ya ɗau shuru yawan sakanni, Ammi girgiza kai kawai take yi cike da rashin jin daɗin lamarin. Shi ma Mahmud sai yanzu ya fahimci abin da ke faruwa. Kenan yarinyar nan da yake cewa mayyarsa ita ce ta rasu, wannan kuma ƙanwarta ce ba ita ba. Yana son tabbatarwa, don haka ya kada baki ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe ita ce ta rasu, na gane ta sosai. Allah ya ji kanta ya sa ta huta ya kai haske kabarinta. Amma abin da ban fahimta ba, su ɗin yan biyu ne dama? Na ga wannan suna kama sosai, don ni duk ganin da nake mata a zato na ita ce, tunda na taɓa ganin marigayiyar. Yan biyu ne su amma na sarari. Marigayiyar Zinat wato Aira ita ce babba, ta bawa ita wannan Zaitun Aida wata 15, amma kasancewa matuƙar kama da suke yi da kuma komai za su saka iri ɗaya suke sakawa, sai ake musu kallon yan biyu, amma suna da bambanci, ba a fiya ganin su a kallo ɗaya da aka musu ba ne." Al'amin ya bashi amsa kai tsaye, kai yake gyaɗawa cike da gamsuwa, idanunsa akan Aida da yake son gano bambancin, yayin da ita ta banka masa wani mugun kallo gami da tsaki, ta juya ta shige ɗakin mami ta banko ƙofar, domin shi kanshi haushinsa take ji tunda abokin azzalumi ne. Yayin da ya bi ta da kallo yana raya wani abu a ran shi, maganar Ammi ta sa ya dawo da kallon shi kanta. Hakika wannan yaro ya tafka kuskure mai girma a rayuwarsa, bai kyauta mini ba, haka bai kyauta muku ba. Ya aikata laifi mai girma a wurinku da bai cancanci yafiyar ku ba a kwana kusa. Sai dai abin da zan ce shine, dan girman Allah, bayan Allah, ku yi haƙuri. Ɗa ne ka haife shi, baka haifi halinsa ba. Ina miƙo ta'aziyya a gare ku na wannan babban rashi da aka yi na yarinyar kirki. Allah ya yi mata tagomashi da gidan aljannar Firdaus, ya sa can ta fiye mata nan. Da farko na zo ne domin roƙar ku ku saka baki a ba mu belinsa, amma yanzu da na ji wannan ta'asar da yayi, na goyi da bayan ku, ku bar shi a hora shi kafin ya zo ya tarar da nawa horon nima, domin sai ya gamu da fushina mai girma akan wannan. Sai na hukunta shi hukuncin da ban taɓa masa irin shi ba ko da yana yaro. Ta faɗa cikin takaici da ɓacin ran da ya kasa ɓoyuwa a fuskarta. A'a, kar ki yi fushi da shi, domin hakan ba zai haifar mai da ɗa mai ido ba a rayuwarsa. Matsayinki na mahaifiyarsa, sannan mun gama yanke hukuncin za a sake shi yau, domin ba mu da wata hujjar sakawa a ci gaba da tsare shi, tunda ba wata hujja gare mu na cewar shi ya kashe ta ba. Allah ya shirye shi kawai, cewar dad ɗin Al'amin. Yana tashi da niyyar tafiya, sai su ma suka miƙe tare da godiya suka fice, bayan ta ce za ta kawo shi ya zo ya nemi yafiyarsu. Tun suna nan dad ɗin ya kira waya ya ce su saki yaron nan ya tafi. Suna fitowa Mahmud ɗin ya ce Ammi ta zo su je su taho da shi, amma ta ce babu inda za ta je. Ya kaɗa ya raya ta ƙi bin shi. Ƙarshe ma ta tare a daidaita sahu ta shige ta yi tafiyarta. A dole shi ya nufi can domin ya san ranta ne ya gama ɓaci. Dama mai haƙuri bai iya fushi ba. Shi kanshi mugun haushinsa yake ji, kawai zai je dai ya taho da shi ɗin ne. Shi kuwa yana zaune ya haɗe kai da gwiwa yana ta aikin tunani, ya ji an buɗe an shigo. Bai ɗago ba sai ji yayi an ce, "Kai, fito." Ɗagowa yayi sannan ya fara ƙoƙarin miƙewa tsaye, amma jiri ya kwashe shi ya koma ya zauna. Tsawa ya daka masa akan ya fito mana. Ya tashi yana dafe bango don ko gani sosai baya yi. Kayan shi suka miƙa masa duka, suka ce waɗannan suka sa a tsare shi, suka ce a sake shi. Karɓar rigar yayi ya saka wayar shi da 'yan kuɗaɗen shi cikin aljihu ya nufi ƙofar fita. Gaba ɗaya tsantsamin kanshi da kanshi yake saboda najasar da ya zauna a cikinta. Gashi kuma ko sallah bai yi ba wuni guda saboda ya tsantsani wurin da aka ajiye shi. Abin da bai taɓa yi ba kenan, rasa jam'i. Fitowa yayi yana haɗa hanya har ya fito waje. Ai kuwa sai amai ya taho masa, nan ya duka yana ta kwarara aman kamar zai amayar da kayan cikinsa. Daidai lokacin Mahmud ya iso wurin. Da farko bai gane shi ba ne saboda duhun dare. Sai da ya shiga a ciki ya tambaye su, suka ce yanzu ya fito wajen. Yana matsawa gabansa kuwa ya gane shi. Durƙusawa ya a gabansa yana kallon sa kawai ba tare da ya ce masa uffan ba.
Ganin ya gama aman sai kawai ya ce, "Ka taso mu tafi." Dagowa yayi ya kalle shi domin bai san ma da wani a wurin ba, ba dan yayi masa maganar ba. Ƙoƙarin miƙewa yayi, sannan ya ɗaga ƙafarsa da niyyar bin shi, amma jiri ya kwashe shi zai faɗi. Taro shi jikinsa yayi gami da jan tsaki, jin jikinsa zafi zau, hannunsa kawai ya riƙe ya fara jan shi ba tare da ya kuma magana ba. A titi ya tsaya ya tarar musu Napep ya shiga kai tsaye wani ƙaramin asibiti ya kai shi, ya ce a duba shi. Gwaggwada shi suka yi, sannan suka ce dole sai sun saka masa ruwa da kuma magunguna, amma a samar masa abinci, kuma dole sai ya kwana. Mahmud ɗin ne ya yi komai, suka jona masa ruwan. Zama ya yi a gaban gadon cike da tunani, ganin ya fara bacci ya miƙe da nufin zuwa ya dawo. Jin rufe ƙofa ya buɗe idon shi don ba nisa baccin ya yi ba. Shiru ya yi cike da tunanin me ya ɓata wa Mahmud rai da yake ta cika yana batsewa tun da ya taho da shi, sannan ba shi da amsar. Kawai ya bar wannan tunanin ya koma wanda ya fi nukurkusa zuciyarsa. Shi kan bayan fitarsa kai tsaye can gidan Amin ya nufa, inda ya zayyane mata komai da roƙonta ta je ta kwana da shi, amma ta ce babu inda za ta je, ko me ya same shi ma ai shi ya jawo wa kansa. Jiki a sanyaye ya fito, dole ya yanke koma asibitin ya kwana da shi tunda ba zai yiwu a bar shi shi kaɗai ba. Dama iyayensa ba 'yan garin nan ba ne, aikin ɗinki kawai yake yi a nan. A can shago yake kwana shi kaɗai. Tsayawa yayi ya siya musu kayan marmari da kuma biredi, sai shayi aka saka masa a leda. Bayan ya koma ya tarar yana bacci, sai ya yo alwarar isha ya tada sallah a nan. Yana nan kan dadduma ya ji kamar daga sama ya ce, "Ni ma zan yi sallah." Kallon shi yayi sai ya ga shi ma ɗin shi yake kallo. "Sai ka bari ruwan ya ƙare ai," ya ce idan shi akan ledar ruwa, sannan ya juya ya ci gaba da lazuminsa. Jin shi yayi kawai ya tura ban ɗakin ya shiga, ashe ruwan ya tsige. Sake da baki ya bi shi da kallo, shi kuma kawai ya shige ya ɗauro alwala ya fito. Gefensa ya koma ya tayar da sallar shi ya fara. Shi dai yana ta ganin ikon Allah har sai da ya jero sallolin da ake bin sa kaf, sannan ya tsaya. "Idan ka gama aikin kallon nawa ka tashi mu tafi." "Mu tafi ina? Sun sallame ka ne ko ba ka ji sun ce sai ka kwana ba? Ruwan ma fa uku ne kuma ko ɗaya bai gama shiga jikinka ba ka cire. A saka maka sauran. Na daina jin jirin da nake ji, shi ya dame ni dama. Ni gida zan tafi, ina so na ga Amina." Ya ƙarasa yana nufar ƙofar ya kama ta da niyyar ficewa, sai dai maganar Mahmud ɗin da ta doki dodon kunnensa ta saka shi sandarewa a tsaye. "Wurin wacce amman zaka je, ita da take fushi da kai? Ni kaina zuciyar musulunci ta saka na tsaya a kanka, wallahi da tafiya ta zan yi." A hankali ya juyo, gabansa na bugawa, ya ce, "Ammi na fushi da ni akan me? To me na yi mata da zafi haka?" "Ka fi kowa sanin me ka aikata El Abdul, har abin da ya fi fushi ma ya kamata a yi da kai. Kenta a haɗa maka da duka wallahi. To ta ce sai ta maka hukunci mai tsanani, dan yanzu haka tana can ranta a ɓaci. Allah ya sa ma ta iya bacci. Dan na je na faɗa mata kana asibiti ta ce ba za ta zo ba." Amma ya tambaya a firgice, "Ita fa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yayi zafi haka? Dan Allah ka faɗa mini. Zaka ƙara mini wata damuwa da tafi wadda nake ciki ne fa." Ya ƙarasa da magiya bayan ya koma ya zauna a kusa da shi cikin tashin hankali. "Ka fara cin wani abu tukunna." Girgiza kai yayi alamun a'a. "Ai ko dole ka saka wani abu a cikin ka, dan haka suka ce. Idan kuma kana son na faɗa maka abin da ya faru ba dan ran shi na so ba." Ya ɗauki kankana ya sha guda uku kawai ya cire hannu. Ganin ya zuba masa ido alamun shi yake saurare, sai ya gyara zama. Mahmud ɗin ya kwashe komai da ya faru bayan sun je can gidan ya zayyane masa kafin ɗora da faɗin, "Haba Abdulsamad, me ya shiga kanka? Yaushe ka zama mara imani ban sani ba. A ce har sun kira ka da roƙonka ka je ta ganka ko za a samu kanta, amma ka ƙi zuwa har ta rasu. Yanzu ribar me kaci da ka bari budurwa ta mutu sanadin soyayyarka bayan kana da damar ceto rayuwarta? Ban taɓa ganin inda maƙiyi ya fi masoyi ba. Babu irin soyayyar da bata nuna maka ba, amma ka bi ka tsane ta ba tare da ta maka komai ba. Why Abdul, why?" Ya ƙarasa idanunsa jajir, ga mamakinsa sai ya ga hawaye na zubowa daga cikin idanun El Abdul ɗin. Girgiza kai ya shiga yi kafin ya ce, "Ka san da cewar yarinyar da nake maka maganar ta mun haɗu a Facebook, ashe wannan ce?" Ido ya gwalalo yana gyara zama sosai kafin ya ce, "Ban gane me kake son ce mini ba." "Abin da kunnanka ya ji shi nake nufi. Mayyata da take ta bibiyata da ƙoƙon baran na karɓi soyayyarta, ina wofintar da buƙatar ta, ashe ita ce dai na kamu da matuƙar ƙaunarta ba tare da na san ita ce ba. Sai gashi na gane a lokacin da babu amfani. Me yasa ban gane ta tana raye ba sai da ta rasu?" Ya ƙarasa cikin damuwa. Wani murmushi mai ciwo Mahmud yayi kafin ya ce, "Saboda Ubangiji ya nuna maka ishara, idan ka gano tana raye ai kawai zaka dawo ka nuna mata kai ne, daga nan kuma ku ci gaba da soyayya, tunda dama abin da take nema kenan. Wata kilma ka yi amfani da wannan damar ka ja ta a gidan naka, kaga shi kenan ka ci riba. Duk waɗanda ka wulaƙanta abin ya tafi a banza kenan, amma ina dole akwai haƙƙin su da zai tambaye ka. Please Mahmud, kar ka ƙara mini zafi, dan Allah ka faɗa mini mafita, me ya dace da ni yanzu?" Sai Yanzu na fahimta, na gane komai. Wannan yar uwar tata mai turo mini saƙonni marasa daɗi ita ce dai na je gidan ta wulaƙanta ni, sannan ita na gani da muka je gaisuwa har ta mare ni. Duk ba wannan bace. Wayyo, ya zan yi? Wallahi ina matuƙar ƙaunarta, son ta ya mini mugun kamu ba tare da na yi aune ba. Ashe dai ita ɗin mai nagarta ce, daidai da irin matar da nake son aure. Amma bara gurbin tunanin da ya shiga kaina ya hana na gane sai da lokaci ya ƙure mini. Kaga daidai kenan, yanzu zaka ji irin abin da take ji, ko na ce suke ji. Ya zaka yi banda haƙuri? Haka zaka haƙura da ita ka lalubi wata ka aura ita. Wannan tata ta ƙare ai. Ba zan iya ba, wallahi ba zan iya ba. Ka san yadda nake ji a cikin raina kuwa game da ita? Muryarta kawai nake son ji a yanzu. Wallahi ina so ta mini magana, so nake kawai ta kalle ni da waɗannan idanuwan nata. Wallahi duk abin da nake faɗa a kanta iya fatar baki ce. Ina son kalar ƙwayar idanta. Haka tun da na fara jin muryarta na ji tausayinta ya ɗarsu a raina, na in'inar da take yi, domin na fi jinta ga maza. Ga murmushinta mai ƙara mata kyau. Ya ƙarasa idanunsa saman silin yana hakalto yadda take a idanun shi. Baki sake kawai Mahmud ke bin shi da kallo na ka samu taɓuwa. Ya lura kamar ba a hayyacin shi yake maganganun ba, ya tafi can wata duniyar shauƙi kuma. Sai ka bi ta kabarin ka aure ta, ai wannan duk daga baya kenan, ya ce yana banka masa wani irin kallo kafin ya tashi ya juya ya fice. Yana ji yana cewa wallahi shi ya san bata mutu ba, gwada shi kawai take yi. Likitan ya kira ya ce ya zo ya mayar masa da ruwan kuma a masa allurar bacci a ciki. Hakan kuwa aka yi, ya masa allurar, sai dai baccin ya ɗauke shi. Sannan ya yi shiru da maganganun da yake yi wanda Mahmud ɗin ya ɗauke su matsayin sambatu. Shiru ya yi cike da mamakin wannan lamari. Lallai Allah Allah ne, gwanin hikima da tsara abin da ya so a san da ya so. Da asuba bai tashe shi sahur ba, ganin ba shi da lafiya, sai kawai ya ɗan ci abin da zai ci, shi ma dama baccin nasa rabi da rabi ne. A washe gari aka sallame shi suka taho, kai tsaye gida ya kai shi. Tunda ta amsa sallamar su bata kuma magana ba, ta ci gaba da abin da take. Nan kan tabarmar da ke shimfiɗe ya zaunar da shi, sai dai tun kafin ya gama zama ta ce ba a nan zai zauna mini ba, kai shi can ɗakinsa. Ni wannan ba babana da na sani ba ne, wannan ya canja ya koma mara imani, bana buƙatar ganin shi a kusa da ni. Amma ya buɗe baki zai yi magana ta katse shi, bana buƙatar jin komai daga gare ka, ka tashi kawai. Mahmud ɗin ma shi ma ya ce ammi dan Allah ki kaga Mahmud ƙyale ni da shi, je ka kawai tunda ka gama naka, Allah ya maka albarka. Miƙewa kawai yayi, dama ya san za a rina an saci zanin mahaukaci, Allah ya sauwaƙe kawai ya ce ya juya ya fice a gidan. Ai duk tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan lakaɗa wa ɗan uban duka. Dan Allah ammi kar ki fushi da ni, ki tsaya ki saurare ni. Ka wuce can ɗakin ka na ce ko ka wuce tun kafin na furta wata kalma mara daɗi a kanka, bana son ganin ka a gabana. Ta ƙarasa a zafafe, juyawa kawai ya doshi ɗakin nasa yana haɗa hanya. Zama yayi a bakin katifar tasa yana ambatan hasbunallahu wa ni'mal wakil. A ganin shi gara komai ya same shi da a ce ammin shi ta ɗau fushi da shi mai girma haka. Yau ita ce ke cewa ya tafi ba ta son ganin shi kusa da ita, zai iya cewa bai taɓa ganin fushinta irin na yau ba. Tabbas akwai matsala. Gaba ɗaya sun haɗu a dining table ɗin su domin shan ruwa, amma Aida ta zuba wa kwanukan ido kawai. Can sai ga hawaye na zirara a idanta. Sha ki ci mana, kin tsaya kallon su. Mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Dafin So.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood